إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, muna gaida juna da gaisuwa ta addinin musulunci, waɗanda suke kusa da waɗanda suke nesa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau 7 ga watan Ramadan, shekara 1438 bayan hijira, wanda kuma shine 2 ga watan 6 na shekara ta 2017 miladiya. Masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi a yau Juma'a, wanda a cikin Ramadan muna amfani da wannan lokaci wajen gabatar da karatunmu ba bayan la'asar ba kamar yadda aka saba a sauran ranaku. Kuma a irin rana kamar wannan a cikin watan Ramadan mukan tara tambayoyi waɗanda kuka rubuto, la'alla waɗanda suke da alaƙa da karatun da muka yi a baya, ko la'alla ba sa da alaƙa da karatun da muka yi a baya. Saboda rashin isasshen lokaci na yin tambayoyi a cikin ranakun karatu, sai muke keɓe wannan ranar ta zamo rana ce ta karanta tambayoyi da kuma amsa su. To yanzu ma kamar yadda muka saba, zan karanto abin da ya sawwaka na daga tambayoyin da kuka rubuto, sannan kuma mu amsa su daidai gwargwado insha Allah. Sai dai kamar yadda aka saba, za a yi haƙuri wajen amsoshin, za mu yi a taƙaice saboda kowace tambaya ta ɗan samu ta ɗan taɓu, duk da cewa na san duk ƙoƙarinmu ba za mu iya gama amsawa ba saboda tambayoyin suna da yawa, amma za mu zaɓi waɗanda suke al'ahammu fal'aham. A yayin da kuma nake sanar da waɗanda suke bin mu ta live stream cewa waɗanda suke daga nesa, don akwai waɗanda suke kallon mu live yanzu haka da muke gabatar da karatun nan, saboda yadda Allah ya yassare wa ɗan adam hanya ta technology, waɗanda suke kallon mu daga wurare a ko'ina a duniya, ina sanar da mutanen da suke bin mu cewa suna iya rubuta tambayar su suma sai su aiko ƙarƙashin karatun da ka saurara. In kana da tambaya a kai, in ka zo comment sai ka rubuta tambayar ka, ni kuma daga baya in na gani, ko kuma waɗanda suke lura da waɗanda suke tura shi ta hanyar live stream ɗin, in suka gani za su iya gaya mun, sai a rubuta tambayar ka sai a karanta, insha Allah za ta iya shiga cikin tambayoyinmu. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu dacewa da daidai, kuma ya sa mu fahimci daidai kuma mu yi aiki da shi. Tambaya ta farko, wato na faɗi wannan ne saboda kamar yadda na ce, ban ɗauka a farko lokacin da suka bani shawarar a rinka watsa wannan karatun ta hanyar live stream, ban ɗauka zai yi tasiri kamar yanzu abin da na gani ba, na yanda waɗanda suke bin karatun nan live daga kowane saƙo da lungu da yankuna na duniyan nan, da kuma kowace nahiya ta duniya, Asiya da Europe da ƙasashen Larabawa da sauransu. Na ji mamakin yadda na ga waɗanda suke sauraro. Muna fata Allah ya karɓa mana, ya sa saboda shi muke yi, kuma ya sa mu amfani junanmu kuma mu amfani al'umma. Sanarwa ta biyu da zan yi ita ce ta farin cikin wato isar da godiya da kuma addu'a ga wani bawan Allah wanda ya saba taimakawa ga asusunmu, wanda muke dama kowace shekara abu ɗaya ke na taimakon marasa lafiya da marasa abinci da kuma marasa galihu na wannan masallacin. To kowace shekara a azumi yakan ba da gudumawa, kuma kowace shekara a shekarun baya yana ba da gudumawa ta naira 100,000, sannan bana kuma sai ninka ya ba da naira 200,000. Alhaji Suleiman kenan wanda yake Lagos, wanda yakan zo nan mu rufe tafsirin nan da shi. To ya aiko, kuma mun saya kayan abinci na shinkafa da masara, mun raba wa mabukata waɗanda Allah ya sa za su ci rabon wannan abun. Sannan daga cikin kuɗin an taimaka ma waɗansu wajen sayan magani, daga cikin kuɗin an taimaka ma wani wajen biyan kuɗin haya.
Daga cikin kuɗin kuma akwai ɗan sauran canji da yanzu ya rage, wanda shi kuma za a biya wa wani kuɗin makaranta. Don haka irin wannan aikin alkhairi na faɗa ne ba wai don saboda shi yana so in yayi a faɗa ba, a'a, don saboda mu zaburar da irinsa waɗanda mai yiwa suna da son irin wannan aikin alkhairi amma mai yiwa ba san ta inda za su yi ba, da kuma irin waɗanda ma ba su ma gane amfanin irin wannan abun domin taskacewa kanka wani asusu a lahira da zaka je ka fasa lokacin da ka fi buƙatar ka samu lada, kuma ga kuɗin da yanzu kake da shi da zaka nemi lada, amma waɗansu ba su gane wannan ba. Don haka ko a nan masallacin ko kuma a kowane masallaci, don Allah muna kira ga waɗanda Allah ya ba su wadata da cewa su riƙa taimakawa wajen ganin cewa sun yaye mutane daga cikin halin da suke ciki na kuncin rayuwa. Sai dai mutum ya yi la'akari da abu biyu. Na farko, ka ba da kuɗinka a hannu amintacce da ka tabbatar da cewa zai isa zuwa ga wanda ake nema. Ko a wani masallaci ne ko a wani gari ne, ba dole sai ka kawo nan ba, amma ka tabbatar da cewa wanda ka ba su za su kula su isar da shi, yu'adduna al-amanata ala wajhiha. Na biyu kuma shine ka bayar gwargwadon abin da kake so Allah ya baka. Kowa a cikinmu yana so Allah ya bashi da yawa, so ka bayar gwargwadon damar da kake da ita. Don wani yana da halin da zai bayar da yawa. Akwai da yawa cikin irin waɗanda suka ninninka wannan arziki, amma mai yiwa ba su fahimci amfanin yin irin wannan saboda ajiye wa kansu kyakkyawan asusu ba domin ranar kiyama. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, to lallai Allah ya bashi hanyar da zai nema wa kansa alherin Allah na lahira, sai dai in shi bai ga damar hakan ba. Don haka shi Allah ya saka mishi da alkhairi, masu yin irin nasa kuma su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita irin su, Allah kuma ya ƙara kwaranyewa talakawa da marasa lafiya da gajiyayyu damuwarsu. Allah Ubangiji kuma ya kawo ɗauki ga dukkan bukatunmu na alkhairi. Mai tambaya ta farko yana ce yana neman a masa ƙarin bayani ne akan abin da muka faɗa dangane da halittar bil'adama. Mun karanta ayoyi, mun ce an fara halittar ɗan adam daga taɓo ko daga laka ko daga ƙasa. Ya ce gashi kuma Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah ya halicci kowace dabba ko kowane abu mai rai daga ruwa. Ta za mu yi mu haɗa shi, taɓon ne ko ruwan ne, wanne ne aka halicci ɗan adam da shi? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Ka sani da cewa wannan ayar wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma bata ci karo da wa bada'a khalqal insani min tin ba. Allah ya fara halittar ɗan adam daga taɓo. Wato duka biyu ne, akwai taɓon akwai kuma ruwan. Wannan ayar ta yi magana kan taɓo sai bata kawo ruwan ta haɗa da shi ba. Waccan ayar ta yi magana kan ruwa sai bata kawo taɓon ta haɗa da shi ba. Kai kuma sai ka haɗa su. An fahimta? A in ba lalaci kake ji ba, can Allah ya ce ruwa, nan ya ce taɓo, ka kawo ka haɗa me a ciki? Yanda al'amarin yake, kamar yadda na gaya mana, da Allah ya zo halittar Annabi Adam ya fara ɗaukan sinadarin ƙasa ne busasshe wanda muka sani, amma ƙasa wanda kamar yadda hadisin Imamu Tirmidhi ya nuna, an ɗauko daga kowane lungu da saƙo na duniya, duk inda ɗan adam ke zama da nau'uka daban-daban irin na soil aka haɗa. Akwai yashi, akwai asalin ƙasa, akwai taɓo, akwai baƙi, akwai fari, akwai ja, kowane iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da haka ne aka samu bambancin launin mu, da haka ne aka samu bambancin ɗabi'un mu. Wani yana da albarka, wani bai da shi, kamar yadda ƙasa ma akwai mai albarka, akwai mara albarka. Akwai ƙasar da za ta iya haifuwa ta ba da noma, akwai ta ba da kayan noma, akwai wanda ba za ta bayar ba. Da haka mu ma muka zama gwargwadon yadda ƙasa take. Sannan akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Ai ko ƙasa ma akwai kyakkyawa, akwai mummuna. To da haka ne Allah ya yi aka ɗebi garin ƙasa sai aka jiƙa shi. Da aka jiƙa sai zama min tinin lazib, sai zama taɓo ne wanda in ka sa zai iya, yana da danƙo, zai iya kama hannunka. Daga baya aka ajiye wannan taɓon, aka yi ta juya shi har sai da ya zama min hama'in, sai da ya zama taɓo baƙi, har sai zama masnun, kamar yana ƙarni na irin yadda ka ajiye taɓo ya daɗe ɗin nan har yana wari. Sannan daga nan ne sai ya zo ya koma salsalin. An gane ko? Khalaqal insana min salsal, ya halicci ɗan adam daga wato taɓo wanda aka ajiye shi har ya fara ya zama kaman kasko, kalfakhar, sai da ya ƙarfi tukunna. Salsal shine ƙasa wanda yake haɗe da yashi yashi a ciki, kalfakhar kuma wanda ya riga ya bushe har ya zama kamar yadda ake dafa kasko. To wannan shine matakan da Allah ya bi. Ai tun lokacin da yake ƙasa an zuba mai a ciki ruwa. Wannan ruwan shine ma'anan ruwa ayar da kai ka kawo.
An gane maganar? Shine wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, shine sauran ayoyin da suke nuna huwa alladhi wa huwa alladhi khalaqakum, ay wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra, shine ayar khuliqa min ma'in dafiq, shine ayar thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. To daga nan kuma dukkan mu sauran 'yan adam su kuma ruwan ne zalla, shine ruwan maniyi. Sannan daga ba mutum ya zama gudan jini, sannan kaza. Sannan kuma in ka dubi yadda jikinmu yake, composition ɗin jikinmu, ruwa ya fi yawa sama da komi a cikin jikinmu. To wannan shine ma'anan ruwa da Allah ya faɗa a cikin wannan aya, wallahu a'lam. Sai wanda yake tambaya akan sinadarin da aka halicci ɗan adam da aljannu da mala'iku. To dabbobi fa? Dabbobi duk suna cikin wannan ayar, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, duk da ruwa ne. Su yasa yanzu su ma ai daga maniyi ne, kamar yadda muke gani irin yadda salon halittar ɗan adam yake. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa shi malami ne da yake karantarwa, in ya ba da ɗalibansa jarabawa ya zo yin maki sai ya ga wani ya ci gaba ɗaya, shin ya halatta ya rage masa maki bisa la'akari da cewa jarabawa ta yi wahala ta yanda ya san zai yi wuya a ce wannan ɗalibin shi ya yi da kansa, ya yi sata ne, don haka tun da ya yi sata ne zai iya rage masa? Ni abin da zan ce shi ne, ka yi kuskure, ta yiwu in ka bashi ya zama ka yi kuskure, amma ka yi kuskure wajen ba da maki ya yi fi akan ka yi kuskure wajen rage maki, tunda baka da tabbas baka kama shi yana sata ba. Kaga dai ga ya ci ne. Akwai waɗanda suke da baiwar da kai ka koya musu, amma wallahi shi zai fi ka iyawa. Wannan haka ne Allah ya yi bil adama, haka suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kam min hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Kana ɗaya ɗauko ilimi ka zo ka karantar da ɗalibin ka, shi kuma ya fi ka iyawa. Wannan da yawa tun da muna karantarwa muna ganin irin waɗannan yara 'yan baiwa. Don haka ka ɗauka ka masa kyakkyawan zato cewa ɗan baiwa ne, ka bashi yadda ka bashi haka ya kwashi. In kai ya maka wuya lokacin da ka haddace shi, yanzu Allah ya bashi yayi sauƙi ne. Don haka me yasa ba za ka zama mai rahama ba? In ka ga ya ci kawai ka bashi. In ka kama shi yayi sata, ko da ka taba kama shi, sai ka ce alama ce ta cewa yanzu kana da circumstantial evidence cewa mai yiwa yanzu ma sata yayi. Amma haka kawai ba wani dalili don ka ga ya ci sai ka ce alama ce ta cewa yayi sata. Ci ba sata ba ne. Sai kuma ya ce yana neman ƙarin bayani akan hadisin da yake cewa duk wanda ya auri mata sama da ɗaya zai zo ranar kiyama a gaban Ubangiji a ɗaure, adalcinsa ne zai kunce shi. Wani hadisin da ka faɗa ni ban san shi ba. Ni da hadisin da na sani shine man kana lahum ra'atan famala ila ihdahuma duna al-ukhra jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il. Duk wanda yake da mata biyu sai ya tankwara zuwa ɗaya, ya rabu da ɗayan, ya mai da ɗayan kalmu'allaka, ya ƙi yin adalci wa ɗayar, to ranar kiyama zai zo yana da shanye gefensa shanyanye ne, zai zo da shan inna gefensa ma'il. To amma wannan da kake cewa zai zo a ɗaure duk mai mata biyu, kai wannan fa za ka rikita mu. In Allah da ba za mu zo a ɗaure ba. Ko ya ce yana son a taimaka masa da addu'a domin kullum idan ya zo yin karatu sai ya ga wani abu yana ɗauke masa hankali, kuma karatun baya shiga. Kuma wai a faɗakar da malamansu don Allah su riƙa ɗan fahimta, su riƙa ɗan ragewa mana, suna ɗan an yi tsauri da yawa. Wannan ina ji a jami'ar Atomic Bomb University yake kenan. To ga suna ai malaman suna jinka. Wai sai ku ɗan sassauta musu, kun yi tsanani yayi yawa. To ku kuma su ma sun ce in gaya muku cewa ku ƙara karatun yayi yawa. Kuma ku sani kamar yadda na sha faɗa, in kaga kana yawan faɗuwa a jarabawa akwai matsaloli da yawa, sai ka duba ko ka nemi shawarar wani counselor ko kuma ka samu wani wanda ya san human psychology, zai iya gaya maka matsalarka. Ta yiwu tun daga farko kai kusa ka ɗauki course ɗin da bai dace da kai ba. Ba kowa ne zai iya kowane course ba, amma kowane mutum akwai course ɗin da zai iya. To in baka ɗora hannunka akan course ɗin da ya dace da kai ba, wanda wannan kuma tana iya faruwa ga matsalar ita jami'a, ka nemi course kaza sai a baka wani course ɗin da ba shi kake so ba ko ba shi zaka iya ba, saboda an yi la'akari da result ɗinka na O level. To wannan yana iya jawo matsala. Ana iya kuma samun matsala daga gare ka ne, kai kana so ka yi kaza amma ba za ka iya ba. Ana iya kuma samun matsala ne mai yiwa ba bai da alaka da wannan kwata-kwata, kai ɗin ne mai yiwuwa Wato wani abu wanda yake ari da yake damunka a ƙwaƙwalwa, ko da da kana da ƙoƙari, yanzu sai a samu wani abu. Ta yi aka bincika ma goranci ne kawai tsabarage maka yawa. To kaga sai a ji kanka, in aka dan aura maka guda ɗaya, ka dan je weekend ka dawo, zaka samu mai wa ƙwaƙwalwa ta dan canza. Wani kuma zaka iya samu cewa maiwa yana da wata matsala ce ta wata cuta da ta shafi kwakwalwarsa wadda take sa kwakwalwarsa ta yi deforming. Wani kuma zaka iya samu mai wa aljannu ke tare da shi waɗanda suke sa shi wannan, duk wani abu na nasara sai su rinka katse masa. To haka sai ka je ka bincika, ka kuma yi ta yin addu'a, komai sai Allah ya kawo sauƙi, sai ka ga ya zo maka da sauƙi insha Allah. Wannan ya ce wanne ne yafi falala, da kai sallar jam'i a tarawih ko kuma kai kai ɗayanka? Kai a jam'i a tarawih shi yafi maka akan ka koma gida ka je ka yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama ma al-imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. In mutum ya yi sallah tare da liman har aka gama, to za a bashi ladar daren gaba ɗaya. Tambayarsa ta ƙarshe ya ce yana da wanda yake so da aure. To ashe akwai matsala ma dama da yasa jarabawar take abin nan. Ya ce kuma ita ma tana da karatu kuma tana da ɗabi'u, amma yanzu ya fahimci aure ba zai yiwu ba. To yana gani don Allah wai ya gaya mata, in ya gaya mata bai zalunce ta ba? A ai rashin gaya mata ma shine ka zalunce ta. Ka gaya mata cewa aure ba zai yiwu ba don ta kama gabanta, akan ka ajiye ta tana ta tsammani zaka aure ta kuma auren ya zo bai yiwu ba, ko kuma kai baka da halin yin aure. Kaga mai wa in kuka rabu mahala zaka zo in ka fara karantawa zaka rinka gane ABC din sosai. Idan mutum ya yi rashin lafiya har na tsawon wata ɗaya bai iya yin sallah ba, idan zai rama sallar ya zai rama? Zai yi kowanne a lokacinta ne ko kuma zai rinka haɗawa gaba ɗaya? Da farko dai wa ya ga maka cewa ana ajiye sallah don baka da lafiya? Rashin lafiyan da yake iya sawa a ce ba a yi sallah ba shine rashin lafiyan fitan hankali. Amma matuƙar kana cikin hankalinka kuma kana da rai, to sai ka yi sallah. Ba abun da yake zama uzurin da zai hana ka yin sallah na rashin lafiya. Saboda fattaqullaha mastata'tum, gurgurdon yadda zaka iya haka zaka yi. In ka samu damar da zaka yi ruku'u da sujada da kuma tsayuwa sai ka yi, in baka samu damar sai ka yi a zaune ko a kwance. Salli qa'iman in istata'ta, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jamb, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ana iya yin sallah in ka samu damar yin alola. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. In baka samu damar yin alola ba, ka yi amfani da taimama. Kaga wannan duk hanyoyi ne da suke nuna cewa ba wani rashin lafiyan da zai zama uzuri. Don haka sallolin nan da suka wuce sai ka rama su. Kana iya rama su gaba ɗaya a rana ɗaya, kana iya rama su kaɗan kaɗan gwargwado yadda zaka iya. Amma dai ka sani dainullahi a haƙƙo an yi ƙuda, bashin Allah ne wanda ya kamata lalle ka biya. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka rama. Tambayarsa ta biyu ya ce wai da gaske Iblis mala'ika ne? Iblis kamar yadda muka karanta a ayoyin Suratul Bakara da sauransu, bisa zancen da ya fi rinjaye ba mala'ika ba ne. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Don Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati, mun ce wa mala'iku, kaga daban kenan. Sai aka ce illa iblisa kana minal jinni, kaga daban, shi kuma yana cikin aljannu, don haka shi ba mala'ika ba ne. Kuma saboda Allah ya ce mana bal ibadun mukramun, su mala'iku bayin Allah ne masu girma, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, suna yin aiki ne da abin da Allah ya umarce su. Iblis kuma Allah ya ce fasajadu illa iblisa aba wastakbara, kaga mala'iku ba sa wannan. Tambaya wannan bawan Allah yana cewa a masa cikakken bayani akan family planning. Bara maka cikakke bai da maka kaɗan. Family planning shine wato yin tsari na wajen haihuwa yanda zai iya sa mace ba za ta haihu ba. A wurin malaman musulunci ya kasu kashi biyu, akwai abin da ake ce ya kasu kashi uku. Akwai abin da ake ce tawqifun nasal, akwai abin da ake ce tawqitun nasal, akwai abin da ake ce tanzimun nasal. Abubuwa uku kenan. Tawqifun nasal shine bai halatta ba kwata-kwata, shine a tsaida haihuwa kwata-kwata. Ka haifi 'ya'ya biyu ko ɗaya ko uku, ka ce ba za a sake haihuwa ba, ko huɗu, saboda kai ɗan gaye ne ba za ka ƙara wani ba. To wannan haramun ne, saboda ƙayyade adadin iyalin da za ka haifa wannan na Allah ne ba naka ba ne. An fahimci wannan ko? Wannan yana iya halatta ne kawai akwai lalura, kamar uwar tana da wata cutar da za ta sa ko a rasa ta ko a rasa ɗan, Ko kuma iya abin da likita ce za ta iya haifa kenan, tunda ta hanyar mai yiwuwa CS aka haifi 'ya'yan, don haka huɗu ya isa ko uku ya isa. To wannan ya halatta a dakatar. In ba haka ba, bai halatta ba a dakatar da haihuwa a ce ba za ta sake haihuwa ba. Abu na biyu shine tawqitun nasal, shine ka yanke adadin 'ya'yan da zaka haifa. Ko da baka ce ka tsayar ba, amma sai ka ce ni 'ya'ya biyar ko 'ya'ya shida ko 'ya'ya kaza ya fi mun daidai da zamani. Wannan ma haramun ne, don ba kai ne zaka iya ƙididdige adadin 'ya'yan da zaka haifa ba. Kuma 'ya'yanka, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, baka san waye mai amfanin ba. Ka ce shida zaka tsaya, kuma na bakwai din shine mai amfanin, duk sauran na banza ne. Ko kuma guda shida ɗin nan gaba ɗayan su mutuwa za su yi, ɗaya ne zai zauna, ai baka sani ba. Don haka ba za ka yanke adadin 'ya'yan da za ka haifa ba. Na ƙarshe shine tanzimun nasal, shine ka yi tsari na spacing, ka ce in an haifi wannan kana so matar ta huta zuwa shekara kaza ko wata kaza ko kwana kaza kafin ta sake ɗaukar ciki, sai ka yi wannan. Wannan shi ba laifi ba ne, sahabbai ma suna wannan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba, kamar yadda hadisin Mu'adh dan Jabal ya nuna. An fahimci wannan? Hadisin Jabir, kunna na'zir wal Qur'anu yanzil. Don haka ya halatta shi wannan ta hanyar da biyu ya halatta, ko ta hanyar yin azalu, ko kuma ta hanyar amfani da magani, ko na sha ko na allura ko na implant, amma ya zama da shawaran ƙwararren ma'aikacin jinya ne wanda shi ya ba da shawarar wannan ta hanyar an gwada an ce jininta ya dace da kaza, sai aka yi. To in babu cutarwa a ciki ya halatta, ba laifi ba ne, wallahu alam. Tambayarsa ta biyu ita ce, shi jami'in tsaro ne, kuma sukan je aiki, kuma ya zama suna da ba za su samu sauƙin da za su cire takalmansu ba in suna operation, kuma gashi za a yi sallah. Wannan mun karanta aya cikin fiqihu cewa kawai sai kai sallah da takalminka. In ka zo kai alola lokacin da tun za ka fita ko za ka sa takalmin, sai ka yi alola ka cikakkiya, sai ka sa safa, ka sa takalmi a kai. To duk lokacin da ka zo yin sallah, in ka yi alola, in ka shafa kai, ka shafa kunne, to kafar ka ma shafawa za ka yi kan takalmin, kawai sai ka yi sallah da takalmin. Ko safar, inda safar za ka yi sallah, sai ka shafa kan safar, sai ka yi sallah ka haka, ba sai ka cire ba. Wannan saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Al-Mughira ibn Shu'ba, wanda ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan hufi. To shafa akan hufi sai nuna ya halatta a yi shafa akan dukkan abin da za a yi sallah a ciki, ko da safa ne, ko da wato shine aljawrabain, ko da kuma takalmi ne anni'al, ko da kuma hufi ne. Wannan yana tambaya cewa Allah ya kori Iblis daga aljanna bayan ya ƙi yin sujada wa Annabi Adam. Yana tambaya cewa ya aka yi zo ya masa wasu wasin nan tunda an kore shi daga aljanna? A'a, yanda kai ma yanzu yake zuwa maka mana in zai zo. Kai ma yanzu ai shaitan yana zuwa, ya jiri fil insani majarad dam, yana iya shiga cikin jinin ka ya zagaya ta ko ta ina. Don haka zai iya zuwa wa Annabi Adam ma ta irin hanyar da kai ma yake iya zuwa maka. Sannan bayan haka kuma wannan itimali na farko kenan. Itimali na biyu shine da aka ce ya fita daga aljanna, ai an fitar da shi daga zama a cikinta ne. Amma la yalzam cewa don an ce ya fita daga cikinta kuma ya zama ba zai iya zuwa don ya je wata ta'asarsa ya dawo ba, kamar yadda ya je wa Annabi Adam din. An fahimta? Ai kaga zai zama kenan kamar a ce ya fita da zama a ciki, amma sai ya zo wa Annabi Adam saboda ya zo ya masa wannan waswasin. Don haka ba zai rabu da cewa don baka zama a gari kuma ba za ka iya komawa garin ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce allazina ukhriju min diyarihim, an kore su daga Makka, ya bar garin Makka, har shi da kansa ya ce walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu, ya koma da zaman Madina, amma daga ba bai sake koma Makka ya je ba, amma da ya je Makka ya ci gaba da zama a can ko ya je ya dawo. Don haka wannan yana iya nuna cewa don an ce ukhruj fakhruj minha fa innaka rajim, ba dole ba ne zama ba zai iya sake komawa don yayi wani abu ba, gwargwadon damar da Allah ya bashi. Wannan yana tambaya cewa idan mutum ya sha giya a watan azumi sai zo ya tuba, ya sauran azuminsa? Azumin da kai wanda shi baka sha giyan ba yayi. Azumin da ka sha giyan a ciki, in a ciki ka sha, to akwai laifin giyarka, akwai kuma azumin, sai ka rama duka biyu. Ka rama shan giyar ta hanyar tuba da aiki na gari ta yadda zai shafe shan giyar, sannan kuma ka rama wannan azumi. Ya ce ina hukuncin wanda ya je sata sai aka kashe shi, Misali ɓarawon mashin, to wanda ya je sata sai aka kashe shi, ya zama amruhu ila Allah, al'amarinsa yana wurin Allah ne. Duk wanda ya mutu ba kafirci yake yi ba, baka cewa zai shiga wuta. An gane? Sai dai ka bar al'amarinsa a hannun Allah, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. Amma in dai bai mutu yana shirka ba, to tabbas in dai yana da imani, ko da misqala zarrati ne, wata rana zai fita daga cikin wuta kuma zai shiga rahama, gwargwadon abin da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu suka nuna. Yace aljanu shin dukkan su shedanu ne, tunda an ce babansu Iblis ne? A'a, ba dukansu ba ne shedanu, amma dukansu aljannu ne. Don Allah ce illa iblisa kana minal jinni, kuma Allah ya ce wal janna khalaqnahu. Don haka sunan jinsin aljanu duka sun hada, amma ba dukansu ba ne shedanu. Shin an ce ash-shaytan shine al-mutamarrid al-ati, wanda yake da taurin kai. To ai ba kowa ne a cikin su mai taurin kai ba. Wanda ya kafurta shine ake ce masa ash-shaytan, ko ya taurin kai wajen sako shine ash-shaytan. To amma sauran ana iya samun mutanen kirki. Ai Allah ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, faman aslama fa ulaika taharraw rashada, wa amma al-qasituna fa kanu li jahannama hataba. To al-qasituna su ne shaydanu, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika. Duna zalika su ne shaydanu, sauran kuma aljannu masu imani kenan. A cikin aljannu akwai bayin Allah nagari fa, waɗanda suke bautar Allah sosai, waɗanda kai in kai takara da su ma suna iya finka nagarta a gaban Allah, saboda su ma akwai hisabi na aljanna da wuta a cikinsu. Don haka shi yasa a cikinsu akwai bayin Allah nagari. In kana karanta littattafan magabata na baya waɗanda suke da abubuwa na ban mamaki irin wannan, kamar littattafan Shekul Islam bin Taimiyya, za ka ji labarin abin mamaki akan waɗansu aljanu bayin Allah. Sannan ko daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci zai iya cewa ‘yan uwanku daga cikin aljannu suna iya zuwa wuraren alheri naku, kamar wurin karatu ko wurin wani abu. Don haka kada ku rinka yin gaggawan hukunci akan kowa ku ce dukansu shaidanu ne. Wannan ya yi tambaya da Turanci, amma na fahimci cewa yana jin Hausa, don bayan ya gama kuma ya ce Allah ya ba da lada. Don haka da Hausa zan karanta an fassara. Yana tambaya wai akan wai ina hukuncin kuɗin da aka nema ta hanyar kuɗin na haram ne, amma kuma an same shi ta hanyar haram ne, to ya hukuncin wannan kuɗin? Yana nufi kamar kuɗin da ka tara ta hanyar wai rawa ko waƙa ko karuwanci ko sata ko wani abu. Abinda malamai suka ce akan irin wannan kuɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haramta irin wannan kuɗin. Annabi sallallahu alaihi ya haramta thamanul kalb wa hulwanul kahin wa maharul baghi. Kaga kaɗan daga ciki nan, kuɗin da karuwa ta tara, da kuɗin da mai bokanci ya tara, da kuɗin da aka samu ta hanyar sata, da kuɗin da aka samu ta hanyar riba, da kuɗin da aka samu ta hanyar damfara, da kuɗin da aka samu ta hanyar satan kuɗin gwamnati, da duk irin waɗannan kuɗaɗen. Idan mutum ya tara irin wannan kuɗin, idan na wani ne dama, to ya mayar masa duka, kamar kuɗin sata, kamar kuɗin gwamnati, kamar kuɗin damfara, kaga na wani ne dama. Kun gane? Amma idan kuɗin naka ne amma haram ne, kana sai da giya ne ka tara kuɗin, ko kana sai da alade, ko kana sai da kare, ko kana caca, kaga wannan naka ne. Ko kuma kana cin riba, wannan ma duk naka ne. To irin wannan, ko kuma kuɗin karuwa, kaga wannan ma ai nata ne. To irin wannan kuɗin in mutum ya tara, abin da malamai suka ce shine zai koma kan abin da Allah ya ce falakum ru'usu amwalikum. Mutum in mawadaci ne, to ya rabu da shi duka kuɗin. Amma in mutum mabukaci ne, ta yadda ana jin tsoron in ya rabu da kuɗin kuma kare iya komawa ruwa, to sai ɗabi iya abin da ya zama waji, na iya abin da ya zama na laluri, wanda zai ci abinci, ya ɗan biya kuɗin haya, ya ɗan yi wane ne, sauran sai ya rabu da shi. Kun fahimta? Kuɗin da ya zama wanda za ka yi bukatu da shi sai ka cire, ko sai ta cire. Sauran kuma 50%, 30% ko 80% ɗin kuɗin gwargwadon yawansa, shi kuma sai mutum ya rabu da shi. Ya ake rabuwa da shi? Shine ka yi takhallusi da shi ta hanyar abubuwan alkhairi, kamar ka bayar a yi wa mutane abubuwa irin na community service, ko a gyara hanya, ko a gina gidan marayu, ko a kawo ruwan famfo, ko a gyara famfon da ya ɓaci, ko a tona rijiya, ko a yi wani abu ne. Amma ba za ka kai masallaci ba. Kamar zuwa abin da na faɗa ɗazun nan, Mutum ba zai kawo wa masallaci kuɗi irin na haram ba, sai dai kuɗin halal, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Tambayarsa ta gaba ita ce, wani yana bin sa bashi kuma yanzu ya zo bai ga mutumin ba, ko mutumin ya mutu, ya zai yi? Sai ka je ka samu magadansa sai ka biya su kuɗin. Idan kuma babu shi, babu magadansa, babu ɗuriyarsa, sai ka yi sadaka da kuɗin. In aka je lahira sai a ɗauki kuɗin sadakan a biya shi da shi. Wannan kuma yana tambaya ne cewa idan ya yi aski ko ya yanke farce ko ya aski gemunsa a cikin kwanaki 10 gabanin sallar layya wanda aka hana yin aski ko yanka farce, shin layyarsa ta yi? Eh, ta yi. An dai hana ka yin wancan abubuwan ne. Idza dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudhi fala ya'khudh min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudhi. An hana ne amma bai shafi layyarka ba don kayi. Wallahu a'lam. Wanda ya ce ya ji waɗansu tambayoyi da wani malami ya amsa kuma gaskiya sun ɗaure masa kai. Daga ciki ya bada amsa cewa in mutum ya sadu da matarsa azumi zai yi kafara, amma in mutum ya ci abinci ne to ba zai yi kafara ba, sai dai ya rama azumi. Sannan daga ciki ya ji cewa idan an zo ranar Arfa, to ya zama ranar Arfar ranar Asabar ne, to mutum ba zai yi azumi ba. Sannan ya ji cewa idan mutum ya yi wasa da gabansa har mani ya fito, ko mace ta yi wani abu na istimna'i mani ya fito, to wayannan wai ba su azumin su bai ɓaci ba, suna da laifi amma azumin su bai ɓaci ba. To waɗannan duka malamin na abin da ya faɗa ya bada fatoyi ne gwargwadon abin da ya fahimta, kuma gwargwadon ɗaya daga cikin ɓangarori na fatoyin malamai. Kan kuma ta ko ni yanzu da nake bada amsan waɗannan ba dole bane su zama su ne karɓaɓɓu a wurin wani wanda shi kuma malami ne mai bada fatawa. In ka zo fatawa za ka yi naka binciken ne, sai ka faɗi iya fahimtarka da ijtihadin da kaga wani malami yayi ko kai kai in ka isa kai, sai zama ka faɗa da tsoron Allah iya abin da kaga gaskiya kenan kuma kake gani da shi za a bauta wa Allah bisa daidai. In ka yi daidai kana da lada biyu, in ka yi kuskure kana da lada ɗaya a irin wannan. Kun fahimta? Don haka ba dole bane fatawoyi da amsoshi su zama iri ɗaya, saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi sun zo da yawa, kuma yanda fuskokin mutane da kwakwalensu ke fahimta ba dole iri ɗaya bane. Don haka ta yiwu amsarwa da ta zama ta bambanta da wane. Haka aka samu tun lokacin sahabbai, haka ya zo lokacin tabi'ai, haka yake har zuwa yanzu. Don haka karka ɗauka duk abin da ka ji dole a wurin wani malami ma iri ɗaya zaka ji. Yanzu ni abubuwan da nake bada amsar nan, ta yi wani ya zo duk ya ce ba haka bane ya bada nasa, kuma haka ba zai sa a ce ya rusa nawa ko nasa ya rushe ba. Kun fahimci wannan? Wannan shi yasa fiqihun musulunci yake da sauki, sai ka yi gwargwado abin da ka fahimta kuma malamin da ka yarda da shi da kuma addininsa. Waɗannan fatoyi waɗansu daga cikinsu ina tare da shi, waɗansu bana tare da shi. In mutum ya sadu da matarsa kafara ta kama shi, wannan ina tare da shi, kuma zai rama wannan azumin kuma zai tuba saboda babban laifi ne. Sai dai shi ya ce wai matar ita ba za ta rama ba. Ina tare da shi cewa ba za ta rama ba idan dole ya sa ta, amma ba na tare da shi idan ita ma da zaɓinta, to dukansu biyu sai sun yi kafara. An fahimta ko? Sannan kuma ina tare da shi akan cewa idan mutum ya ci abinci da gangan ko wani abu wanda ba jima'i ba, to wannan mutumin ya aikata babban laifi, zai tuba ga Allah kuma zai rama wannan azumin, amma babu kafara a kansa. Wannan ina tare da shi saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi da ya zo akan kafara yayi magana akan jima'i ne, ba yayi magana bane akan cin abinci. Amsa ta biyu ita ce a cewa in mutum in azumi ya haɗu da rana Arfa, ai azumi Arfa rana azumi kuma rana Asabar ce, ko ranar da aka hana azumi ba za ka yi ba. Nan ba na tare da shi saboda na yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ka keɓe ranar Asabar, ya hana yi ka keɓe ranar Juma'a. To amma abin da nake fahimta daga cikin wannan shine ya hana akan ka keɓance shi ne na musamman, ka ce bari ka yi azumi don yau Asabar, ko ka keɓe ka yi don yau Juma'a, kamar yadda za ka keɓe ka yi don Alhamis ko don Litinin wanda shi akwai a sunna. To waɗannan ranakun su ba a keɓewa a yi. Amma in wani sababi ya zo wanda dama na azumi ne sai ka yi shi ba don yau Asabar ko yau Juma'a ba, sai don wancan sababin, to wannan ya halatta. An fahimta? Don haka idan ka fara ramukon azuminka ya zo maka ranar Asabar, za ka rama. Idan ka zo yin azuminka na tsakiyar wata guda uku da ake sai ya fada da Alhamis a Asabar ko ranar Juma'a, kana iya yi. Azumi na Wato abin nan sittu Shawwal ka koro kana yi, kana so ka yi duka a jere, sai ka yi Laraba, ka yi Alhamis, kana so ka yi Juma'a da Asabar, to ba zan ce ka tsallaka ba, saboda ka koro wani ba don Asabar ko don Juma'a yasa ka yi ba, sai don wancan abin. To irin wannan a fahimta ta ya halatta. Shine bambancin da ke tsakanin abin da yake abin nan, abin da yake al'asl da kuma abin da ya zama mustathna min al'asl. Al'asl shine ba za ka yi wancan ba, amma wani ya zama mustathna saboda hukum ne khas. Wannan khas ne, wannan am, kuma babu ta'arudi tsakanin khas da am. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin nafila bayan sallar la'asar, amma ka shigo masallaci kuma kana so ka yi nafilan tahiyatul masjid, kaga sababin shiga masallaci yasa zaka yi, ba wai don yanzu bayan la'asar ba. Wancan malamin da kake faɗa ta yiwu shi ma ya yarda da cewa in ka zo zaka iya nafila bayan la'asar, tunda ka zo saboda sababi ne. Kun fahimta? To don haka kuma ya kamata ya yarda da cewa saboda sababi yasa zaka yi azumi ranar Asabar, ba saboda yau Asabar ba. Don haka sai ya yarda da wannan ma, wallahu a'lam. Sannan bana tare da shi akan fahimtar cewa in mutum ya fitar da mani azuminsa bai karye ba. A azuminsa ya karye, kai dai ba zai yi kafara ba, amma zai rama wannan azumi. Wannan fatawar da ya faɗa ita ce fatawar masaban Zahiriya, kuma ita ce fatawar Imam Bukhari ma a cikin Sahih Bukhari. Amma al'a'immatul arba'a gaba ɗayansu sun tafi akan cewa mutum ya fitar da mani sai ya azuminsa ya karye, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya da'u shahwatahu, ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu. To idan mutum ya zama ya rusa wannan ka'idar ta shahwatahu, ya fitar da mani, kaga ya karya azumi kenan. Kamar yadda ta'amahu wa sharabahu shi ma karya su ya karya masa azumi. Ya ce an yi bayani akan mutum ya yi hulɗa da aljanu, kuma ya ce an ce ya hulɗa shi daban, aljanu ma su yi hulɗar su daban. To wannan yana nufi cewa ya kiyaye kowane irin hulɗa da jinsin aljanu kenan. Eh, ina nufi irin hulɗar da zai iya sa ka je ka faɗa cikin wani abu. Hulɗa da aljanu irin wanda bokaye da 'yan tsubbu suke yi, da wanda masu tsafi suke yi, duk wannan kai nesa da harka aljanu, don za su iya kai ka su baro ka. Da wasu masu rukiya da za su fake da rukiya, daga baya su rinka isti'ana da aljanu, suna ba da magani, suna ce aljanu ne suke ba da maganin. To wannan duk gaskiya wasila ce zuwa ga wani abu mai muni, don haka a guje shi. Amma in dai wata mu'amala ce wanda ni ban santa ba, kai in kai bayani ne ka ce kamar kana kaza da aljani, sai in ji ko ya halatta ko bai halatta ba. Amma dai umuman gaskiya mu mai da hankali da su, kowa yana cikin al'umma ce mai zaman kanta, illa umamun amsalukum, don haka kai sha'aninka su yi nasu. Tambayarsa ita ce, kun san abin da yasa nake ga muku wannan, akwai labarin da na taba gaya muku, kuma wannan labarin ya inganta, na abin nan babban malamin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kansa, lokacin yana shugaban jami'a Islamiyya, an samu wani aljani da ya zo ya rajista da jami'a, yana zuwa a siffan mutum, aka bashi admission, aka bashi ɗaki, yana zaune tare da waɗansu a cikin ɗaki. Kuma daga ƙarshe ya zo ya bayyana cewa shi aljani ne. Ɗaya ɗan ɗakin su ya dawo a makare, bai kulle ƙofa ba, a shi wannan ɗin ya dawo a makare har ya kwanta, sai wanda yake ciki ya ce, wani ya ba za ka rufe ƙofa ba, kuma kai ne ka shigo na ƙarshe? Shi kuma yana jin lalaci, sai ya miƙa hannunsa daga kan gadonsa, hannun ya je jikin ƙofa ya kulle. Wannan kuma ya gani ya razana hankali, kaga in kai ne kai ma ai ba za ka yi bacci ba. Shine da safe je ya faɗa, ya je ya gaya ma Sheikh bin Baz, kuma aka kira wannan ya ce masa, ka ji tsoron Allah, kai mutum ne ko aljan? Ya ce gaskiya shi aljani ne. Malam ya masa nasiha, ya ce masa ya bar wannan makarantar. To wannan magana ta inganta. An tambayi Sheikh bin Baz din daga baya cewa wani ɗalibi ya ba da labari cewa an yi haka da kai, an yi haka? Ya ce eh, da gaske an yi haka da ni. To kaga irin wannan shi yasa nake ce ka yi hankali da aljani. Ah yo, ka zo kun haɗa ɗaki, don haka da kake cewa za ku yi mu'amala, wace irin mu'amala? Allah ya kyauta. Wannan yake cewa yana so suna sallah ne tare da liman, sai ya tashi raka'a ta ƙarshe da rasu, sai liman ya zo zai tashi, suka ce subhanallahi, sai mamu suka ce subhanallahi, sai ya dawo ya zauna. Da ya zauna ya tafi ya yi sallama, daga can baya kuma mamu na baya sai suka ce a raka uku aka yi aiki. Sai zama an samu confusion da dispute tsakanin su kansu mamu da masu subhanallahi da wanda ba su yarda da subhanallahi ba. Abu mai sauƙi ne kawai yanzu, tunda an ce uku kuka yi, sai ya tashi liman sai ya karo guda ɗaya. An gane? Shikenan, in ya ciko guda ɗaya sai a yi sujada, sai a yi sallama.
Mai sujadar rafkanuwa, shikenan sallar ta yi. Wace irin sujada za a yi a nan kenan? Na'am, ba'adi za a yi ko ƙabli? Ba'adi za a yi, saboda an yi sallama kafin sallah ta cika. Shin yadda maza za su yi sallansu daban ne yadda mata ma za su yi daban? A'a, Annabi sassa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda ya ce khudhu anni manasikakum, ya haɗa maza da mata. Don haka inda maza suke sallah haka mata ma za su yi sallah, sai inda shari'a ta ce banda wuri kaza. Duk sauran abubuwa iri ɗaya ne. Wanda ake bayyanawa mata ma za su bayyana, sai dai mace in ta zo bayyanawa za ta yi karatu ne bi sautin khafi, ba wai za ta yi a hankali irin yadda ake yin sallah a zahar ba in ta zo yin asuba, amma kuma ba za ta yi da ƙarfi irin yadda namiji yake ba, sai ta yi daidai yadda ita za ta ji. An gane? Da sauransu. Sai kuma inda shari'a ta bambanta, kamar tsarin suturar ta ita ya bambanta da na namiji. Tsarin yadda za su yi in akwai limanci a ciki, mace ita ba liman ba za ta wuce gaba ba, sai dai ta tsaya a tsakiya. Sannan in za a yi sallar jam'i, ita mace tana baya ita ɗaya, ba za ta jeru tare da namiji ba da sauransu. In ba irin waɗannan ba, to sallar sauran hai'a iri ɗaya ne. Wannan ma yayi da Turanci, amma da Hausa zan karanta. Yake cewa yana so a masa bayani akan wai in aka zo ranar kiyama da muka ce hadisin na Abu Hurairah cewa za a je neman shafa'a, a je wurin wannan annabin ya ba da uzuri, a je wajen wannan annabin ya ba da uzuri. Wai me yasa suke ba da uzuri sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai? Dalili shine Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, shine kadai aka bashi wannan daman. Zaka tunda privilege ne, ba right din su ba ne, in Allah ya ga dama yana iya ba da wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Tambayarsa ta biyo ya ce Annabi Isa yana cikin annabawan Allah, to amma da gaske ne cewa Annabi Isa bai mutu ba kuma zai dawo? Eh, da gaske ne. In kana son cikakken bayani akan wannan, ka nemi tafsirin mu na Suratu Ali Imran, inda muka yi cikakken bayani akan Annabi Isa da tarihinsa da kamanninsa ma duka, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kamanninsa cewa in ya dawo ga yadda za a gan shi. Don haka sai ka nemi tafsirin Suratu Ali Imran, za ka samu wannan. Mutum ne yake neman yarinya da aure, sai ya fuskanci cewa tana da iskoki aljanu. To yanzu ya zai yi? Sai ka nemi mai maganin aljanu ya gaya maka ya za ka yi. Sannan kuma wanda yake cewa a masa bayani akan hukuncin hoto a musulunci. Abin da ya sa na karanta wannan shine na daɗe da tun lokacin da na taɓa amsa wannan tambayar. Hoto, a iya abin da na fahimta, mutum yana so ya samu cikakken bayani akan fahimta ta na abin da na fahimta dangane da hoto, yana iya karanta tun wata doguwar muhawara da muka taɓa yi a Facebook da wani bawan Allah ya taɓa mun tambaya a kai, sai na rubuta a shafi na tun 2013. Da haka in mutum ya bi 2013 ko in mutum ya bi zai iya ganin dogon bayani da na yi akan wannan amsar. Amma a taƙaice abin da yake ciki shine cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya inganta daga gare shi a cikin hadisai ingantattu cewa Allah ya tsinewa almusawwirun, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta at-taswir. Wannan ya tabbata, kuma dukkan malamai na hadisi sun tabbatar da ingancin wannan, yana cikin Bukhari da Muslim. An fahimta? To matsalar ita ce me fassarar at-taswir ko menene fassarar as-sura, shine inda malamai suka yi saɓani. Ba su yi saɓani ba cewa Annabi sallallahu alaihi ya tsine wa al-musawwirun, sannan ba su yi saɓani ba cewa Annabi sallallahu ya nuna wa'idi mai tsanani akan al-musawwirun cewa za su shiga wuta. To inda matsalar take ita ce waye al-musawwir kuma mecece as-sura. To as-sura, an gane ko, a yaren Larabci tana iya ɗaukan ma'anan abin da aka gina sai aka suranta shi ya zama a gine, yana da inuwa da komi. Kun gane, ginannen abu kamar gunki ko kuma mai rai mai motsi, sunansa sura a Larabci, gina shi ko sawwara shi haka. Abu na biyu, a Larabci na zamani ana kiran abin da aka ɗauka hoto shi ma suna sura. To wannan shi ya jawo saɓani cewa shin sura irin wanda aka ɗauki hoto ita ma sura ce irin wancan? Dukkan malamai sun yi ittifaki cewa gina abu a gine mai inuwa wanda yake kama da mutum ko kama da dabba mai rai, wannan abun haramun ne. Kun fahimta?
Wannan yana daidai da aikin mushrikai waɗanda suke gina gunki a yi bauta musu. Kuna gane magana? Wannan shi ake ce at-timthal, saboda wanda ya yi shi sawwarahu, ya suranta shi ne. To wannan dukkan malamai, ba wai ma mu almajirai ba, ko na da ko na yanzu, fatawarsu ita ce cewa gina irin wannan abun haramun ne. Ka gina gunki ko ka gina wani abu kamar mutum mutumi. Kun fahimci wannan da kyau? A musulunci ya haramta. To saɓanin da ake da shi shine abin da ba a gina ba sai aka zana a zane, drawing kenan. Kuna gane wannan? Ko kuma aka saƙa shi a jikin labule, sai aka saƙa ya zama hoton mutum ko tsuntsu, ko kuma wanda aka ɗauka da ta hanyar photograph irin namu da wata na'ura ta ɗaukan hoto, sawa'un mai motsi ko mara motsi. To wannan shine wanda saɓani yake. Waɗansu daga cikin malamai suka ce dukkan irin wancan bai halatta ba duka. Waɗansu malamai suka ce a bambanta tsakanin wanda aka saƙa da hannu ko wanda aka yi drawing da shi da wanda na'ura ta ɗauka. Waɗansu malamai suka ce duka ya halatta, sai dai makaruhi ne. Wasu kuma suke haramun ne ka ɗora a sama ka rataya hoton, amma don ka zana ko ka ɗauka shi wannan ba laifi ba ne, bisa saɓanin da yake malamai wanda yake da tsayi, ba dole sai na shiga ba. Amma ni a ciki wanne ne tawa matsayan bayan dogon karatun da na yi na tunda akwai saɓani? Abin da ni tawa fahimtar ta tsaya a kai ita ce gina abu wanda yake da sura, wanda yake da inuwa a gine, mai kama da gunki ko mai kama da mutum mutumin abu, wannan haramun ne kaulan wahidan. An fahimci wannan? Kuma a fahimta ta, dukkan inda Annabi sallama ya tsine ma masu at-taswir, yana magana akan irin wannan ne, ba yana magana akan irin wanda aka zana ko irin wanda aka ɗauka da kyamara ba. Me yasa? Shine yaren harshen Larabci na zamani ne ya kire kiran wannan da suna sura, amma asali a hadisi da kuma Alkur'ani in ka ji an ce sura, to ana nufin abin da aka gina ne. Saboda duk a Alkur'ani in ka ji Allah ya kawo kalman sura, ba yana magana akan hoto ba ne, yana magana akan abu ne mai gangan jiki. Shi yasa Allah ya ce: "Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka." Da Allah ya zo gina ka, ya gina ka ne ko ya yi hotonka? Ku ba da amsa mana. Gina ka yi ka zama mutum mutumi goye gangan jiki, ko ya yi hotonka ne? Don haka irin wannan shine wanda mutum ya kokoyi irin yadda Allah ya, don haka haramun ne. An gane ko? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa abin nan, khalaqahu fasawwarahu, Allah ya halice shi sannan kuma sai ya suranta shi. Don haka wannan surantawan da duk inda ka zo ya zo a cikin Alkur'ani, zaka ga yana magana akan ɗan adam irin yadda Allah ya yi shi. To irin wannan ne bai halatta ka gina irin yadda Allah ya yi ba. Kun fahimta? Amma hoto irin wanda za a ɗauka da photograph ko irin wanda za a zana, an fahimta? Shi na zane shi, saboda maganganun malamai da yawa a kai, ina da fahimtar cewa shi ma haramun ne. Kun fahimta da kyau? Ina da fahimtar cewa shi ma haramun ne, amma ajiye shi idan za a cire kan ko wani ɓangaren, wannan ya halatta. Wannan dalili a kai shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke da yawa a cikin, akwai na cikin Bukhari da Muslim, kaman wato hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani da hadisan Aisha, wasu na cikin Bukhari, wasu na cikin Muslim, wasu na cikin Sunan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya zo ya ga Aisha ta sa labule mai hoton tsuntsaye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yage shi ko ya ce baya so, sai ta yayyanka shi, sai ta yi amfani da shi a matsayin shimfiɗin gado. Nan Annabi bai ce ta cire gaba ɗaya ba. Kaga tunda an yanka, an raba kan, an canza shi ya zama wani iri, sai Annabi ya bar shi ta ci gaba da amfani da shi, ta mai da shi filo. Kaga wannan ya nuna cewa ya halatta a yi amfani da shi ko a bar shi, matuƙar bai zama cikakken sura ba. Kuna gane wannan? To amma a taswir irin na zamani wanda shi ba zanawa aka yi ba fa, sai dai an sa na'ura ne ta ɗauka, sawa'un mai motsi irin wannan da muke amfani da shi ko a talabijin ko a wata na'ura, sawa'un kuma wanda aka ɗauka ya fito da hoto, wannan a fahimta ta halal ne ƙaular wahidan, ba haram ba ne. Na farko, bai gaskata sunan sura da Annabi yake magana akai wanda ya tsine wa masu yi ba.
Saboda sura, kamar yadda na faɗa, gashi yadda ya zo a cikin hadisi, gashi yadda ya zo a cikin aya, da irin abin da ake nufi, irin yadda aka suranta ɗan adam. Dalili na biyu shine malamai na fikihu na da da na yanzu duka, abin da na gani a wurinsu, waɗanda na gamsu da fatawarsu, sun ce ba haram ba ne. Daga ciki, in mutum ya dubi a masabar Malikiya, littafin na al-Mukhtasar, Mukhtasarul Khalil, sharhinsa na Hashiyatu Dasuki, shi al-Imamu Dasuki ya nuna cewa duk hoto wanda ba mai inuwa ba ne, rataya shi makaruhi ne, amma ba haramun ba ne ka rataya shi ma. To ballantana kuma wanda zai ɗauka, tunda lokacin su ba samu irin wannan zamani na ɗaukan hoto ba. To malamai na yanzu kuma wanda muka yadda da fikihunsu kuma muke amfani da fatawarsu bisa ga fahimtarsu da Alkur'ani da Sunna akan abubuwan da suka fi wannan ma muhimmanci, musamman akan aƙida, daga cikinsu akwai malamin mu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Shi kuma a fahimtarsa, a fatawarsa, ɗaukan hoto irin wannan na photograph ba haramun ba ne, ya halatta. Ni kuma na gamsu da wannan fatawar, kuma da ita nake aiki. Akan wannan ne yasa in ka duba wannan shafin nawa, zaka ga na sa link ɗin wannan bidiyo na inda shi da kansa yake bayani akan da aka tambaye shi akan hukuncin ɗaukan hoto, shi Ibnu Uthaymin. Da haka in ka shiga, in ka duba, za gani da kanka inda yake magana, yana ba da fatawa akan cewa irin wannan ɗaukan hoto ba laifi ba ne. Kamar yadda kuma ya faɗi irinsa a cikin fatawoyinsa ko a cikin littattafansa, kamar sharhin da ya yi wa Riyadu Salihin, hadisi na Abdullahi bin Abbas, ya yi magana akan wannan, kuma ya nuna bambanci tsakanin irin waɗannan hotuna, kuma ya nuna irin wannan ba laifi ba ne. Don haka ni a fahimta ta, ɗaukan hoto ba haramun ba ne irin wannan da ake ɗaukawa. Abin da zai fi baka mamaki shine, ni ina so a tambaya mini, duk malamin da ya ce ɗaukan hoto irin wannan da za a ɗauka haramun ne, amma kuma muka samu malamin kuma ana ɗaukan shi da kyamara na bidiyo kuma yana motsi, don Allah, in wancan haramun ne, wanne ne fi kamata ya zama haram? Da ka gan shi ya yi dariya ya dake, da ka gan shi ya yi magana ya yi shiru, wanne ne fi kama da ya fito da ɗan adam sosai, da shi da wanda ya haka ya daina motsi aka ɗauka? Don Allah, wanne ne fi kamata ya zama haram? To mutum ba zai ce wancan haram ba, sai ce wannan haram. Me yasa haka? Ina fikihun yake? Jama'a, an fahimta? Don haka ni a fahimta ta, ɗaukan hoto ba haramun ba ne. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan ya ce, menene hukuncin mutum ya yi bacci da ƙaramin wando? A'a, ya halatta. Wannan ya ce, ina ne hukuncin wanda suke sallah da singlet? Sallah dai dole mutum ya rufe. Inda mutum ya rufe iya inda aka ce ya rufe, shi kenan, sallarsa ta yi. Sai dai kamala, shi kuma kamala wani abu ne daban. Kamar da aka samu daga Abdullahi bin Abbas ko Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar a masallacinsa, in ya dube ka a sahun gaba kuma ya ganka ba kai kamala sosai ba, zai ce ka koma baya, kai ba yan gaba ba ne. Ko hula ya gaba ka da ita, zai mai da kai baya. To kaga kai ma kana da singlet, mai yawa ba za ka zama kana da kamala ba, amma dai ba laifi ba ne don ka sa singlet ko ka yi sallah da ita, matuƙar baka barta ta yadda in ka sunkuya zai zama yana nuna bayanka ko kuma tsiraicin ka ya bayyana ba. Wannan da shi da wani sun ce a ja kunnen mata 'yan makaranta waɗanda ba sa kula da sutura ta musulunci, bisa ga abin da muka faɗa a cikin tafsiri akan kula da sutura da kuma mutunci na 'ya mace. Muna amfani da wannan muna yin nasiha gare ku mata, ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa kuna wakiltar iyayenku ne, kuma amana suka ba ku na kanku. Don haka in kuka zo, ku ji tsoron Allah akan wannan amana, ku riƙa sanin suturar da za ku sa wadda ta dace da mutuncinku, wadda ta dace da mutuncin iyayenku. Duk abin da kika aikata na mummuna, ke ta yiwu kin manta, ahsahu Allah wa nasu, amma Allah ya sa an rubuta shi, kuma Allah bai manta ba. Lokacin da ba kya so a buɗe kuma, sai a buɗe a ce gashi abin da kika yi. Ko ya zamo miki abin ya shafe ki, ya tasiri akan rayuwarki, ko ya akan ƴaƴanki, ko ya akan ki bayan kin mutu, duka babu wanda zaki so. Don haka ku yi ƙoƙari ku tsare mutuncinku, kuma ku yi karatunku yanda zai sa karatunku bai haramta ba. Duk wanda in ta zo makaranta ba za ta iya karatu ta kiyaye ka'idojin Allah a makarantar ba, karatunta haramun ne. Saboda duk abin da zai kai ka zuwa ga haram, shi haramun ne. Don haka ta koma gida ta je a mata aure, in dai ta san in ta zo makaranta za ta riƙa saƙon Allah ko ba za ta kiyaye dokokin Allah ba. To waɗannan ɗaji su ne iya tambayoyin da za su iya shiga cikin recording. Akwai 'yan sauran tambayoyi a nan, amma ina gani kamar Gaskiya saboda jan lokaci za mu dakata mu bar sauran, in Allah ya kai mu satin gaba su zama mana bashi, ko kuma mu ta ajiye su dai, za mu samu lokacin da za mu karasa amsa su. Yanzu waɗanda muka amsa a daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.